Wato jama'a, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hausa suka ce wai naka shi yake ba da kai. A ɗazu-ɗazun nan muka hango wasu manya-manyan hare-hare da a ƙasar Saudiya ta kai a wani ƙauye da ke da mai suna Sada, wanda yake arewacin Yemen, wanda yake ƙarƙashin ikon dakarunmu na musulunci na Yemen kenan, wanda suka yi lugudan wuta a wannan gurin. Hakan ya biyo baya ne bayan irin iban kwanaki da kuma ce irin satannai ko kwanaki da ƙasar Yemen ta iba lokacin da ƙasar America take kai mata mugayen hari da ta sama da ta ƙasa, wanda ita ma bata tsaya nan ba, take kakkaɓo saura kuma take lalata mata wasu gidajenta, kuma take kai manya-manyan hare-hare ƙasar a cikin Tel Aviv kenan, ƙasar Yahudawa. To a ɗajiya jiya nan muka hango ƙasar Saudiya ita ma yanda ta shiga taimakawa ƙasar America da kuma ƙasar Yemen da kuma ƙasar Isra'ila na kai wasu manya-manyan hare-hare a Sada, wanda ƙasar Yemen ta fito ta tabbatar da cewa za ta mai da martani, kuma za ta mai da martani inda ba a yi zata ba. Abinda dai muke gudun ya biyo baya. Wannan faɗan dai mun tabbatar da cewa ƙasar America ba za ta iya yin sa ita kaɗai ba, duk da irin ƙasar Qatar da kuma Dubai da kuma Saudiya irin zamewan da suke suna ƙoƙarin tura ƙasar America tana ƙoƙarin yi musu aiki. To sun tabbatar da cewa fa in fa America ɗin nan ita kaɗai ce ba za ta iya ba, dole sai sun sa hannu. To a yanzu dai a labarin da yake zuwa mana, ƙasar Saudiya ta kai hari gadan-gadan, wanda kuma da dakarun musulunci sun tabbatar da cewa za su mai da martani. A kuma wasu majiya da muke samu, labari mai da muke samu, ƙasashen nan guda uku, wato Qatar da Dubai da kuma sauran ƙasashen, ƙasar America ta ajiye dakaru na fitar hankali, wanda wasu daga cikin ƙasar ne, wasu kuma ta kawo su ne na yunkurin cewa idan suka fara ruwan bama-bamai ta sama, tunda sun buga sun buga dai ba a kai ƙasar Yemen ƙasa ba, to za su yi yunkuri su tutsa wajen ƙasashen nan guda uku domin kutsawa cikin Yemen domin su kawo ƙarshen dakarunmu, dakarun musulunci, wanda su kuma sun tabbatar da cewa duk ƙasar da ta sa hannu ko kuma ta shiga, to ta jira irin manya-manyan hare-haren da za su kai. To a yanzu dai waɗanda suke Gabas Tsakiya, musamman sauran jama'ar mu, suna cikin tashin hankali saboda an taɓo ƙasar da makaminta ba mai iya tare shi, da kuma inda ta yi niyyar kai hari za ta kai hari. Kuma duk da irin yawan da suke tunanin suna da kuma irin makaman da suke tunanin suna da, to ita dai ƙasar Yemen ta tabbatar da cewa za ta kai manya-manyan hare-hare a dukkan ƙasar da aka haɗa kai aka kai mata hari. To da dai ƙasar America tana amfani da base base ɗin wa'annan ƙasashen tana kai hare-hare, inda suka fito suka yi warning. To a yanzu za a iya cewa wa'annan ƙasashen sun fara amfani da sojojinsu na cikin ƙasa kuma sun fara kai manya-manyan hare-hare a Yemen. Bayan a wannan tsarin da suke tunanin cewa za su yi, a lokacin da suke tunanin cewa idan suka ɗauke, idan America ta ci gaba da kai hare-hare ta sama, ta ci gaba da kai hare-hare ta sama, aka samu kuma dubunnai dakaru ta ƙasa wanda za su kutsa ne cikin Yemen, wanda a tunaninsu za su samu ɗauki ko kuma ce za su durƙusar da ƙasar Yemen, saboda a yanzu ƙasar Yemen ita ce ƙasar da ta tsaya musu, wanda sun buga sun buga sun rasa yadda za su yi da ita. Kuma wannan ba ƙaramin illa ba ne a duniyar musulunci, saboda da wannan faɗan muna ganin shi tsakanin American da Yemen, muna ganin cewa addu'a ya kamata mu yi wa 'yan Yemen. To yanzu giwa uwa uwa uba ta riga ta shiga. Yanzu abin zai iya juyawa a ce tsakanin musulmi da musulmi, abin da muke gudu din, wanda za a iya cewa sai dai mu yi addu'a kawai, Ubangiji Allah ya kautar da wannan abun, ko kuma Ubangiji Allah ya kwantar da wannan abun, ko kuma dai ba mu san ma me za mu ce a ɓangaren wannan abun ba. Yanzu dai dakarun musulunci sun sha alwashin cewa za su kai manya-manyan hare-hare a dukkan ƙasar da aka haɗa baki da ita ko kuma ta kai hari. To ita dai ƙasar Saudiya yanzu ba wai haɗa baki aka yi da ita ba, ta kai harin gadan-gadan kuma a wasu ƙauyuka wanda ana tunanin cewa ta yi ɓarna, inda ita kuma ƙasar Yemen ta tabbatar da cewa za ta mai da martani, kuma martani mai zafi, wanda mu san me zai kasance ba. To wannan abun kuma ya biyo baya ne saboda muna ganin cewa American ta kasa ko kuma sun yi wani kulli na rubdugu da za su yi mata na makotanta gabaki ɗaya, sai dai mu taya musu da addu'a. Ƙasar American dai ita kaɗai ce wadda ta ɗaure wa ƙasar Isra'ila gindi take kai hari a Gaza, wanda irin muggayen hare-haren da take kaiwa a yanzu magana nake muku a Gaza babu ruwa, babu wuta, kuma babu asibiti, kuma a kullun kashe mutane ake yi a Gaza, wanda a nan ya kamata a ce mu ga sauran manya-manyan ƙasashe masu tunƙaho da musulunci sun yi magana an daina, ba wai a ƙasar Yemen ba. Ita kuma ƙasar Yemen ita kaɗai ce wadda ta tsaya musu a ido take kai wa ƙasar Isra'ila hari, kuma take hana kai dukkan wani takunkumi da take kaiwa, wanda a yanzu kuma ita ce ake ƙoƙarin a ga an duk kufar an karyar da ita domin dai ƙasar American ta ci gaba, ƙasar Isra'ila ta ci gaba da abin da take yi. Mu dai za mu ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya nuna mana munafukan musulmai abu ta kansu. Abin da za mu yi kenan, amma dai tabbas akwai ƙura.
Tabbas akwai ƙura, saboda wannan karan za a iya cewa makamin Yemen zai iya sauka a dukkan ƙasar da ta ga dama zai sauka, kuma a dukkan ƙasar da ta ga daman cewa za ta harba. Kuma ta fito ta yi ikirarin cewa ta ware wasu dubunnan makamai kusan guda 20,000, wanda ta ce dukkan ƙasar da ta yi amfani, aka yi amfani da ita ko kuma ta shiga, za ta yi amfani da wannan missile ɗin domin kai hari wannan ƙasar. Da muna ganin cewa ƙasar America da ƙasar Yemen ne da ƙasar Isra'ila. To fa daga yanzu za a iya cewa komai zai iya canjawa, saboda yanzu ne abin ya fito fili kuma kowa yake komawa a matsayinsa. In kai musulmi na gaskiya ne, za ka tsaya a matsayinka na musulmi na gaskiya. In kuma kai munafikin musulmi ne mai goya wa Yahudawa da American gindi, to dole ne za ka fito ka goya wa American da kuma Yahudawa gindi. Saboda haka mu dai za mu ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya ɗaukaka musuluncin dai kuma ya kaskantar da kafircin. Duk wanda aikinsa shi yake nuna musulunci, Allah ya bashi nasara. Wanda kuma aikinsa yake nuna cewa akasin musuluncin ne, Ubangiji Allah ya durƙusar da shi. Allah ya kare musulunci, ya ɗaukaka musulunci, kuma ya kaskantar da ƙarya da kuma kafirci. To alhamdulillah jama'a, tun lokacin da ƙasar Sudan ta fara samun zaman lafiya, al'ummar ƙasar Sudan ne waɗanda suka yi gudun hijira a ƙasashe daban-daban suke ta ƙoƙarin komawa. Wasu suna komawa ta sama, wasu kuma suna komawa ta ruwa, wasu kuma suna komawa a manya-manyan dogayen motoci, wasu kuma waɗanda suke wasu garuruwan wanda ba wai 'yan tawayen ne yake a hannunsu ba, suna ta komawa cikin garuruwansu, suna farin ciki kuma suna jin daɗi. A yanzu magana nake muku, dubun dubatan al'ummar Sudan ne wanda suke zaune a Masar suke ƙoƙarin komawa cikin Sudan, da kuma dubun dubatan al'ummar Sudan ne wanda suke zaune a cikin Ethiopia suke ƙoƙarin komawa cikin Sudan, kuma da dubun dubatan al'ummar Sudan ne wanda suke zaune a Eritrea suke ƙoƙarin komawa cikin Sudan, da kuma dubun dubatan al'ummar Sudan wayanda suke zaune a Sudan ta Kudu, wato Junub Sudan kenan, suke ta komawa cikin Sudan, da kuma dubun dubatan al'ummar Sudan wayanda suke ta zaune a Central Africa, su ma suke ta ƙoƙarin komawa cikin Sudan, da kuma dubun dubatan al'ummar Sudan wayanda suke zaune a ƙasar Chadi, su ma suke ta ƙoƙarin komawa cikin Sudan. A yanzu dai dukkan wayanda suka yi gudun hijira na tsawon shekara 2.5 ko kuma shekara 1.5 suna ta ƙoƙarin komawa. A lokacin da suke zuwa cikin garuruwansu wanda suka tabbatar da cewa ƙasar 'yan tawaye sun yi mamaya a shekarun baya, suna ta ƙoƙarin komawa cikin garuruwansu kuma suna ta ƙoƙarin gyara gidajensu. A cikin ikon Allah, a ciki akwai waɗanda lokacin kafin rigima ta zo musu sun yi ƙoƙarin sun binne dukiyoyinsu, wasu motocinsu, wasu kuma gwalagwalansu, wasu kuma kuɗaɗensu. Cikin ikon Allah dai sun zo sun samu wa'annan dukiyoyin nasu ba tare da wa'annan barayin 'yan tawayen wanda suke samun ɗaurin gindin ƙasar Dubai da kuma ƙasar Qatar da kuma sauran ƙasashen Larabawa wanda suke ɗaure musu gindi suka yi mamaya domin su sace wannan dukiyoyin. Cikin ikon Allah dai ba su samu wannan dukiyoyin ba. Al'ummar da suka yi ajiya, ba wai wanda suka bar dukiyoyinsu a fili ba, suka tona rami, sun zo sun samu motocinsu, mashinansu, gidajensu, gwalagwalansu, kuna dai gani, kuma suna murna, suna farin ciki. Amma waɗanda kuma aka zo aka ci su da yaƙi kuma aka shiga garinsu, daidai da cokali ba su bari ba, wa'annan mutanen duk sun sace sun tafi da shi. Saboda haka mu sa Sudan a cikin addu'a, ganin irin wannan nasarar da kuma irin dubun dubatar da al'ummar Sudan suke dawowa, wanda gwamnatin Sudan ta umarci cewa dukkan waɗanda suke gudun hijira a wasu garuruwa, wata miyar sai a makota. Idan ma za mu tsinci irin wannan abin a arewacin Najeriya, wanda ko da yaushe sauƙi suke samu, ba wai kamar mu wanda ko da yaushe sai dai a bai karu ba. Duk da dai mun san cewa shugabannin mu su suke kashe mu. To a yanzu dai gwamnatin Sudan ta ƙara yin kira akan cewa duk wanda yake wata ƙasa ko kuma yake wani guri ya tabbatar da cewa area shi ta samu zaman lafiya, to ya dawo a zo a ci gaba da mu'amala yanda aka saba a da. A yanzu dai wa'annan To alhamdulillah jama'a, duk da irin rashin sukuni da dakarun Yemen suke ciki a yanzu, da kuma kai manya-manyan hare-hare da ƙasar Amerika take musu ta sama, da kuma fafatawa da suke yi a bakin ruwa, da kuma kai manya-manyan hare-hare da maƙotan suke musu, duk da haka dai wani kazamin hari da ƙasar mamaya ta kai ƙasar a Gaza, wanda ta yi sanadiyar mutuwar yara sama da guda 30 da kuma mutuwar manya sama da guda 20 a yau ɗin nan. A yanzu yanzu nan dai dakarun musulunci sun tabbatar da cewa ba za su tsaya ba duk da irin tashin hankalin da suke ciki, za su kai manya-manyan hare-hare, ko kuma in ce sun fara kaiwa a Tel Aviv kenan, a wasu manya-manyan sansanonin sojojin ƙasar Yahudu, wanda kuma target ɗinsu ya cimma gaci, wato sun samu nasarar tarwatsa wannan manya-manyan sansanonin sojojin wanda ake amfani da shi ake kai hari a Gaza, wanda a yanzu haka al'ummarmu na Gaza suna cikin fama da rashi na abinci da kuma rashin magani da kuma rashin asibiti.
Kansu dukkan wasu hanyoyi da za su samu gudunmawa da kuma abinci. Ƙasar Yahudu ta riga ta mamaye kuma tana kai manya-manyan hare-hare wanda za a iya cewa ba ƙarami ba yaro. Ganin wannan mugun harin da ƙasar mamaya ta kai a Gaza, a yanzu yanzu nan shugaban dakarun Musulunci na Yemen ya tabbatar da cewa mizan ɗinsu ya fara sauka a manya-manyan sansanonin Tel Aviv, manya-manyan sansanonin ƙasar Yahudu na cikin Tel Aviv kenan, wanda ake amfani da shi ake kai hare-hare. Wannan ƙasar ta Yemen dai, wanda za a iya cewa ita kaɗai ce a yanzu take fama da kusan ƙasashe kusan guda 10 ko kuma guda manya-manyan ƙasashe wanda suke neman su ga sun kai ta ƙasa domin fakar ta taimakawa dakarunmu su ta taimakawa al'ummar Gaza, wanda a yanzu haka sun riga sun tabbatar da cewa ta ko ta ina, ta kowane hali suna tare da Falastin kuma za su taimaka, kuma sun yarda su rasa rayuwarsu, su rasa ƙasarsu, su rasa iyalansu, su rasa dukiyoyinsu akan ƙasar Gaza, wanda sun ce duk da irin cincirundo da aka yi musu, hakan ba zai sa su zuba ido ƙasar Yahudu ta ci gaba da kashe yara ƙanana da kuma mata da kuma maza waɗanda ba su ji ba su gani ba. Ta wannan kalmar nake so in gaya muku jama'a, ku sa wannan ƙasar a cikin addu'a da kuma dukkan ƙasashen da suke taimakawa wajen taimakon wa al'ummar Gaza, ko kuma ce taimakon addinin Musulunci. Ubangiji Allah ya ba su nasara, Allah ya ɗaura su akan wa'annan munafukan musulman da kuma ƙasar American da kuma ƙasar Yahudu. Allah kar ya cika musu burinsu da dukkan munafurtan duniya da za su yi da kuma munafurtan al'ummar musulmi da za su yi. Allah ya tsaya wa ƙasar Yemen da kuma sauran ƙasashen da suka tsaya wa ƙasar Yemen da kuma sauran makawamanmu wanda suke taimakawa na fili da na waje. Ubangiji Allah ya ɗaura su a cikin akan wa'annan makiyan nasu. A ci gaba da addu'a. Missile ɗin mu dai, missile ɗin dakarun Musulunci sun fara sauka a manya-manyan sansanonin Tel Aviv da ke cikin da ke ƙasar Yahudu kenan. A ci gaba da addu'a.